Bismillahirrahmanirrahim. Bango. Babi na 14. Bai ce da ita komai ba ya fita. Lawan ya karaɗe garin bai samu ko da aikin korar ƙuda ba ne. Bakin wani shago ya zauna kusa da wani mai nama. Yana nan zaune alhazai ke zuwa su saya, shi sai haɗiyar yawu yake. Kamar daga sama ya ji muryar Dadi. Da murnarsa ya ƙarasa yana cewa, "Alhaji, ina wuni? Lafiya lau, me kuke yi nan? Kenan har yanzu kuna nan garin? Na zata ai kun yi hijira." Cewar Dadi yana mai kallon Lawan wanda ya rame ya yi baƙi sosai. "A'a, ba mu tafi ko ina ba, yanzu ma aiki na fito nema," cewar Lawan. Dadi ya amshi takardun hannunsa ya ce, "Ok, in babu damuwa zan baka aiki in kana so." "Ina so, Alhaji." Daga nan suka shiga mota, wani katon kamfani Dadi ya kai Lawan, da manaja suka yi magana. Kafin ya dubi Lawan ya ce gobe ya zo ya fara yin aikin, babu damuwa. Bayan sun fito Dadi ya ba Lawan 20K wacce da su ne ya sayi 'yan sabbin kaya. Lokacin da ya isa gida ya shaida ma Jummai ya samu aiki, ta yi murna sosai har ta manta ta tambaye shi wani irin aiki ne tsabar daɗi. Washegari Lawan ya shirya ya tafi aiki. A sannu a hankali aka fara koya masa yadda ake aikin. Kasancewar ya san yadda ake sarrafa kwamfuta, hakan bai wani ɗau lokaci ba ya ƙware. Hankalin Jummai yanzu ya ɗan kwanta ganin Lawan ya mayar da hankalinsa ga aikinsa. Sukan ci abinci mai kyau duk da ba a kashe kuɗi sosai. Watan Lawan 2 a ƙarƙashin wannan ma'aikata, ko da wasa bai gaya ma Jummai Dadi ya nema masa aikin ba. Haka tun ranar farko rabonsa da Dadi. Hakan bai dame shi ba tunda dai yana samun alheri kuɗi wajen manajan su. Lawan ne zaune yana aikinsa hankali kwance. Farida ta zo ta yi tsaye kusan kansa. Ya ɗago ya dube ta, ta sakar masa murmushi ta ce, "Halan kai baƙo ne." Bai kai ga bata amsa ba ta ci gaba da cewa, "Sunana Farida, ya ga shugaban wannan kamfanin." Lawan ya waro ido ya ce, "Ayya, yi haƙuri, ban sani ba. Kar ka damu, ba komai. Kar ka damu, ba komai, bari na zauna na ga yadda kake gudanar da naka aikin." Ta faɗa tare da jawo kujera ta zauna. Zamanta a nan duk sai ya takura Lawan, ga wani irin ƙamshin turarenta mai kashe jiki. Lokacin tashinsa ya yi, hakan ya sa ya tattare inasa inasa. Jira na suke, ka gaida gida. Jira na sauke ka gida, Farida ta faɗa daga bayansa. Murmushi kawai ya sakar mata. Sam bai yi mamakin ganin motar da take hawa ba. Shopping ta yi masa na tsadaddun kaya kafin ta kai sa gida. Rasa bakin godiya Lawan ya yi, amma Farida ta ƙara kashe sa da mamaki lokacin da ta ba sa 20K. Jumma ta zuba ma kayan ido haɗi da kuɗin kafin ta ce, "Ban yarda da yarinyar nan ba, kawai daga haɗuwa da ita sai yau ta baka uban tsadaddun kayan nan." "Maman, na gaya miki 'yar shugaban mai kamfanin mu ce, masu kuɗi ne sosai, inda kin ga motar ta ma." "Wane kamfani?" Jumma ta tambaye sa. Shiru ya ƙi faɗa mata don bai so ta raba sa da aikinsa wanda har ya fara canza masa rayuwa. "Ko ma dai ubanta ne Ƙaruna iyakar kuɗi, gobe ka mayar mata da kayanta ka ce ba ka so." Jumma ta faɗa tana mai da kayan cikin leda rai ɓace. Lawan ya tashi ya shige ɗaki. Kuɗinsa ya ɓoye don dama bai gwada mata su ba. Tunani ya fara mata yaya zai iya samu mota. Da wannan tunanin ya fara jin kasala ta rufe sa har ta kai shi da lumshe ido ya fara mafarkin da ke kama da zahiri. Lokacin da Lawan ya farka, tunani guda ya fara zo masa a kai, shine ya bar ma Jumma gidanta. Haka kuwa aka yi washegari bayan ya shirya ya kwashi kayan da Farida ta siya masa. Daga wajen aikinsa babu nisa ya nemi wani ɗakin haya ya ajiye kayansa sannan ya wuce. Yau ma Farida ta zo ba kamar jiya ba, sun ɗan taɓa hira. Har lokacin tashinsa ya ta rage masa hanya. Ba tare da ya gaya mata ya yi ƙaura daga gidansu ba, ta kai shi sabon gidan da ya kama. Da mamaki ya ce, "Ya aka yi kika san na dawo?" Dariya Farida ta shiga yi kafin ta ce, "Ba zan ɓoye ma ba, tun jiya na kamu da sanka, shi yasa na saka ma matakan tsaro. Duk wani motsinka ana gaya min." Ya ji ajiyar zuciya ya ce, "Har kin ban tsoro fa." Ta yi dariya. A tare suka shiga ɗakin bayan sun huta Farida ta ɗauki waya ta kira wani, ba a ɗau lokaci ba ya zo. Lawan na cikin ɗaki ta fito ta karɓo saƙon. Abinci ne, bayan sun ci ne Farida ta fara yi masa hira. "Ɗazu na ce ina son ka amma ka wani share kamar baka ji ni ba." "Kin fi ƙarfi na shi yasa. Ni talaka ne kuma ke mai kuɗi." Lawan ya bata amsa. "Ai duk wanda ka gani talaka to shi ya so." Farida ta faɗa tana kallon cikin idon Lawan. "Allah shi ke raba ma kowa irin rayuwar da zai yi. Please ki bar wannan magana." Lawan ya bata amsa kafin ya miƙe tsaye. "Ina za ka je?"
Farida ta tambaye shi. Ganin maman zan je. Ya bata amsa, yanayin fuskar ta ya canja, ta ce okay. Lawan ya dube ta da kyau ganin tana gyara kwanciya. Mu je ki ajiye ni mana, ya faɗa cikin salonsa. Allah na gaji, ka tafi kawai zan jira ka, cewar Farida tana lamshe ido. Lawan ya fito ya samu taxin da za ta kai shi. Ya kai kamar 30 minutes Farida ta kira Daddy ta shaida masa komai. Daddy bai ɗauki lokaci ba ya bayyana a gidan. Wasu tsafe-tsafen sa ya cikin gidan kafin ya baiwa Farida kuɗin da za ta ba Lawan. Bashir ne kwance cikin ɗakinsa suna waya shi da Shira, sai shagwaɓa take zuba masa tana gaya masa yadda ta kewarsa. Baby na, ya kike yi a yanzu? Na san kin ƙara girma sosai. Bashir ya faɗa yana aikinsa da ya saba. Masturbation. Eh, inda ka gani 'yan biyu na eh mana. Wani yam ya ji a jikinsa. Baby wallahi na matsu na dawo gida amma Daddy ya hana, wai sai na gama karatun duka. Yaushe ne zaka gama? Ta tambaye sa. Nan da 5 years. Ya bata amsa, ita ma sai ta ji sam babu daɗi. Haka dai suka yi hira. Bayan shekaru 5. Lamura da yawa sun faru, ciki har da auren Amir da Dr. Sara. Wanda Alhaji Tambari ya taka rawa sosai kafin Amir ɗin ya yadda ya aure ta. Sai dai kusan kamar ba a yi ba ne, don kuwa maimakon ya manta Jumma, sai abin ya sa yana ƙaruwa, ya fara zame masa kamar taɓi. Kusa suke da Sara, sunan Jumma yake kira. Bayan dogon bincike da likitoci suka yi, suka shaida kwanyar Amir ta fara juya akala daga ta masu hankali. Dole ya dawo gida kusa da mahaifinsa yana kula da shi. Ɓangaren Jumma ma kusan ta fi Amir, saboda ita abin biyu ya zame mata. Ga Lawan da yake ƙoƙarin juya mata baya. Can farko duk da ya bar gidanta yana sauraron zantukanta, bai yadda ya yi fatali da tarbiyyar ta ba da ta basa ba. A kullum sai ya zo gidan, amma yanzu a sati sau ɗaya yake zuwa. Da zarar ta yi ƙorafi sai ya ce ƙarin girma aka yi masa, ayyukansa sun yi yawa. Ɓangaren Farida da Daddy, duk irin yadda suke ɗana ma Lawan tarko, a ƙarshe sai ya tsallake sa saboda addu'ar uwa da kuma wacce yake ɗan yi. Ganin haka Daddy ya sauya masa gun aiki. Ya kai sa wata ƙatuwar ma'aikata wacce rabinta duk Turawa ne. Ko kaɗan babu ƙamshin talauci a ciki. Duk cikinsu Lawan ne a bai hawan ƙatuwar mota. Lawan, ina so ka dawo gida, zaman haya bai yi maka ba. Aikinka kusan bai tare komai ba. Ka dubi shekara kusan 5 amma ko ɗan fili baka saya ba. Jummai ke faɗa wa Lawan da ya kawo mata visit. Zan saya na ɗan wani lokaci, yanzu kuɗin da nake samu suna yawa sosai. Zan zo na ɗauke ki anjima ki ga gidan da ma'aikatan suka bani. A'a, mu tafi yanzu in gani. Bai ce komai ba suka fito waje inda ya ajiye babur ɗinsa saboda wancan satin ya siye sa. A kan babur ɗin suka isa gidan Lawan. Tun a bakin ƙofa Jummai ta ɓata rai, yanayin ta ya sauya. Suna shiga gidan ta kasa haƙuri ta ce, kana nufin su suka baka wannan ƙaton gida kamar na minista? Maman, ma'aikatar mu fa kaf Togo babu wacce ta fi ta girma. Cewar Lawan yana buɗe ɗakin. Aljannar duniya. Kasa shiga Jumma ta yi, a bakin ƙofa ta tsaya tana kallon Lawan wanda shi ma ita yake kallo. Shigo mana. A'a, ba zan shigo ba. Sai yanzu ne na gane fassarar mafarki na, wato duk tsawon shekarun nan Alhaji Algabid na bibiyar rayuwarmu. Fito mu tafi gida, wannan ma'aikatar da kake magana ta shugaban su ce. Duka ko jiya na yi mafarkin. Jirin da ta fara yi na ɗibar ta ya hana ta ida, kawai ta faɗi a nan take. Hankali tashe Lawan ya nufo ta yana kiran sunanta, maman. Maman. Ganin babu numfashi jikinta Lawan ya kira Daddy. Ko bubu biyu ba a yi ba ya ɗaga yana dariya. Nan duk abin da suke yi Daddy na gani ta madubin tsafinsa. Daddy, ka ce na kawo maman ta ga gidana kuma ta zo, amma maimakon murnar da kake min za ta yi sai akasin haka. Ka ɗauke ta ka kai ta Malin Hospital, gani nan zuwa. Daddy ya kashe kiran. Da ƙyar Lawan ya samu taxi, da taimakon mai taxi suka saka Jumma zuwa asibitin da ta yi ƙaurin suna saboda yawan mace-macen da ake samu. Amma ɗan uwa, na ce me zai hana ka kai ta wani asibitin wacce ba wannan ba? Mai taxi ya tambaya. Lawan ya ce kai dai ka kai ni can. Mai taxi wanda ya san dawan garin ya ce shawara ni nake baka. Don wallahi wannan asibitin ana kuka da ita a gari. Abun kuma yadda ka san tsafi, mutane su yi ta tururin zuwa kai ka ce. Dan Allah malam kai dai ka kai ni. In dai na ce kuma in ba iyaka ka tsaya na samu wani mai taxin in ba za ka iya ba. Daga nan mai taxi bai ƙara cewa komai ba har suka isa. Da gudu nurse ɗin suka isa ga taxi suna janye da gado. Abin ya baiwa Lawan mamaki, sai dai halin da yake ciki ya sa bai damu ba. Wani ɗaki aka nufa da Jumma wanda tuni Daddy ashe yana can ciki.
Yadda jikin Jumma ke fitar da wani irin haske ya hana Dadi ko da kusantar gadon. Tsoro ya bayyana ƙarara kan fuskarta, sai dai bata sare ba. Ya sake jarraba tunkararta da sauri ya bar ɗakin. Lawan ya nufo sa yana cewa Alhaji, ashe ka zo. Ya jikin mama? Na ga daga cikin ɗakin ta ka fito. Kana iya tafiya gida. Likitoci za su kula da ita nan da nan, ɗan jinya bai zama. Shi yasa na sake jaddada musu ita special ce, su kula da ita da kyau. Dadi ya faɗa yana mai jan hannun Lawan. Ya ja ajiyar zuciya, idonsa duk sun yi ja. Bai taɓa sanin yana son mahaifiyarsa har haka ba sai yau. Mu je na ajiye ka gida, Dadi ya faɗa. Lawan ya buɗe mota suka shiga. Har cikin gida Dadi ya shiga, daidai inda Jumma ta faɗi ya tsaya kafin ya yi wa Lawan sallama. Alhaji, ka shigo, ko ruwa ka sha, cewar Lawan. A'a, na gode, sauri nake, yau yaro na ke dawowa da ƙasar waje, Dadi ya faɗa tare da ficewa. Shira ce gaban durowa, fuskar ta wacce ta sha kwalliya sai walwali take tana annuri. Wata doguwar riga rose ta ɗauka tana sakawa, ta yi mata tsaf kamar wata Indiya. Takalmi ta saka ƙafa ciki, ta ƙarasa feshe jikinta da turare, sannan ta tsaya gaban madubi. A yadda ta ga kanta ya sa ta sakin murmushi. Ta girma sosai tamkar wata 'yar shekaru 20, nan kuwa 18 years ne da ita. Ki fito, Daddy na jiran ki tun ɗazu. Farida ta shigo ta shaida mata wadda ke zaman karuwar ubanta ba tare da kowa ya sani ba. Farida ta shigo ta shaida mata wacce take zaman karuwar ubanta ba tare da kowa ya sani ba. Ok kawai shi kawai, Shira ta faɗa kafin ta fito. Gun Daddy ta tafi tana rungume sa tana cewa, "I'm happy, Daddy, yau ya Bashir zai dawo." Ya shafi ƙashin kanta wanda ya zubo mata har kafaɗa. Wanda ya shafi gashin kanta wanda ya zubo mata har kafaɗa ya ce, "To mu je kar jirgin nasu ya sauka ya tsaya kuma jiran mu." Daddy da Shira suka nufi ƙatuwar motar da direba ke tsaye yana jiran su. Ciki suka shiga kafin suka isa filin jirgi. Suna nan tsaye jirgi ya yi dirar ungulu. Mutane suka fara fitowa, Shira har wani yarfa hannu take. Wani handsome ya fito mai ƙirar ingarman namiji kalar chocolate. Ihu ta yi ta ce, "Shiva." Ta nufe sa da gudu. Bashir kuwa duk da suna a full bidiyo bai san haka Shira ta zama ba. Tsalle ta yi ta laƙanƙame sa tana dariya. Ya tallafe ta da kyau ya yi mata masauki kan ƙirjinsa. Kuma ya yi mata kiss a goshi kafin ya dire ta. Kumatunta ya ja kafin ya yi ɗan baya ya ce, "Mai Shira, an zama 'yan mata." Ta yi dariya ta koma gefen hannunsa ta riƙe sa kafin ta fara waige-waige. Sai kuma bata ga Daddyn ba, sai direba da ya zo ya fara ɗaukar kayan Bashir yana kaiwa mota. "Tare fa muke da Daddy kuma ban gan shi ba," cewar Shira. Bashir ko ya shagala da kallonta kamar zai cinye ta ɗanya. Daddy ya zo zuwa can. Bashir ya rungume sa cikin murna, "Mai son ka girma fa. Ku tafi kai da Shira, na sami kiran gaggawa ne." "Ina kuma za ka tafi, Daddy?" Shira ta tambaya a shagwaɓe. "Zan dawo, ba zan jima ba." "To shiga sai mu ajiye ka ko?" cewar Bashir. "No, kar ku damu, yanzu abokina ya zo. Ko gama rufe bakinsa bai yi ba Alhaji Tambari ya shigo da hancin motar shi. Su Bashir suka gaishe sa, idon Alhaji Tambari kan Shira har suka bar gun shi da Daddy. A baya suka zauna, Shira sai surutu take yi masa yayin direba ya saka music. Bashir ya karkata kai ya ɗora bakinsa kan lips ɗin Shira ya fara kissing. A hankali. Algabid, wannan matar ruhinta ya cika haske, ba za mu iya yin komai a kanta ba. Dole sai dai ɗanta ne zai iya yin komai, da haka ka yi ƙoƙari ya shigo ƙungiyar Asuma cikin wannan satin. Malam ke faɗa kafin ya yi wani siddabaru. Jumma ta fito tana kwance kan gadon asibiti. Alhaji Tambari ya ƙura mata ido na son sanin inda ya taɓa ganin ta, sai dai ya kasa tunawa. Daddy ya ce, "Babu damuwa, ai har na tsara plan ɗin da zai sanya dole ya shigo ƙungiya." Da kyau. Sannan abu na gaba shine ‘yarka Shila. Da sauri Daddy ya kalli shugaban nasu yana jin jiran ƙarin bayani. Na hango wata matsala ne sam, idan muka bari sai ta kai adadin shekarun to lamarin zai caɓe. Abu na gaba yanzu shine jinin budurcinta ana buƙatar sa bayan ka yi mata wanka a teku. Zuciyar Daddy ce.